Anjazal hurru idza wa'ada. In dai mutum ɗa ne haifaffe, in yi alƙawari cikawa yake. Zan baka wannan bayro ɗin. Alƙawari to ka cika. Ka cika. Wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. To idan kai mai yarinya alƙawari zan aure ki. Ba da misali. Ka mata alƙawari. Hankalinta ya kwanta kai ne wanda za ta aura. A gidansu kowa an toshe mai ƙofa, kai ku haƙura an fidda mata miji. Ya halatta ka janye daga wannan alƙawarin? Na'am? Yawa, sai in akwai abin da ya zama dole a yi. Sai ya bayyana daga baya a ce tana tsafi. To, ina ba da misalin alƙawari ne kawai. Sai ya bayyana ashe cewa mama musulma ba ce. Duk kai baka sani ba. Sai ya bayyana cewa a cult ce, tana cultism. A'udhu billah. Sai ya bayyana cewa a'udhu billah a fage ta aje 'ya'ya guda biyu. Magana ta lalace. Alƙawari ya tashi. To nan ba za a kama ka da cewa ai kai alƙawari sai mu ce to ai alƙawarin ya ginu ne akan nagartar da tawa nagartar ne. Haka kai ma inda haka zai bayyana gare ka ana ce to shi magana ta tashi. Kun gane ko? To akwai wanda ya tambaye da cikin yara haka ta faru kusan irin da wannan. Ce to wallahi malam ina son ta amma kuma gashi gashi. Nace to wannan kuma rige na kai. Yace amma ni ina gani kamar zan yi duk iya iyawa ta gyaru a hannu. Nace Allah ya sa haka. Na ba ku misali ne kawai. Amma ka yi alkawari za ka aure ta, tana da nagarta da kirki, sai ka ga wadda ta fi ta wai kyau na fuska, sai ka bar wancan? Ba ka kyauta ba. Haka su ma matan ta yi alkawari kai za a aura, sai ta ga wani ya zo da mota, kai kuma bawan Allah a keke kake zuwa. To kaga ba daidai ba ne. Na shigo da wannan ne kusan cewa cika alkawari a kowane department akwai shi. Amma kar ka yi alkawarin abin da ya fi ƙarfinka. Kar ka yi. Kuma duk alkawari idan ka yi to ce ne insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit. Can cikin sura mai lamba 18 al-aya. Komai ka ce insha Allah. To su da suka samu wannan sai suka ware alƙawarin, shine idahum yankuthun, sai suka kare alƙawari. Fantaqamna minhum.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Fantaqamna minhum, sai muka saukar da azaba akan su ne fantaqamna. Ina so daga wannan fi'ili fantaqamna ku ciro min sunan Allah daga wannan fi'ilin. Wa zai iya? Na'am. Daga fantaqamna ku zaƙulo sunan Allah ciki. Sunan nace al-muntaqim. Muntaqim. A gane ko? Al-muntaqim. Idan ka ce laqad sami Allahu qawla, daga sami'a ku zaƙulo sunan Allah. As-sami. Wa 'allama adama al-asma, ku zaƙulo sunan Allah. Al-alim. Inna fatahna laka, daga fatana sunan Allah al-fattah. Araftum? To nan fantaqamna sai muka saukar da azaba a kansu. Haka ne ayar kuwa? Minhum, daga gare su, fa aghraqnahum fil yammi, sai muka nutsar da su cikin al-yammi. Al-yam kogi, kogin Nile. Ya yana nan kogin nan a cikin Misra, in zaka tafi yankin ainihin Giza, wani yanki inda suke da kaburbura na Fir'auna, inda suke da Abul Hawl Sphinx. Daga Cairo in zaka je ƙauyen sai sun caje ka kusan $100 don sun min haka. Na ce ya za a yi kuke ringa karɓan kuɗi ba na ƙasanku ba? Exploitation. Za ka je ka ga sunan kaburburansu har inda aka ce wato Napoleon ya karya harshen hancin shi Abul Hawl. Wuri ne historical, da gidajen da aka ce gidajen Fir'aun, pyramid da ake cewa ɗin dala taso. Wani ya ce, malam, wannan gini da kake gani shekararsa 7,000, ƙarin gishiri ya yi ko haka ne? Allahu alam. Amma dai ginin dai malam zai baka tsoro, ya baka mamaki wallahi malam idan ka je Egypt. To kaga a wannan lokacin ne aka yi Fir'aun, har da Egyptian mummies, gidajen allolinsu matattu, kafirai malam. Kuma in ka zo wuce kabarin kafirai an ce kai musu bishara da wuta, ce alaikum bi jahannam, ai na'am, min kafirun. Araftum? Saboda Allah ta'ala ce sai muka saukan musu da ainihin azaba, fa aghraqnahum fil yammi, a wannan kogin muka dulmiyar da su, bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Sun karyata ayoyinmu, sun kasance gafalallu rafkanannu gabarin ayoyinmu. Aya ta gaba.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Na'am.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Wa awrathna alqawm alladhi kazo wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha. Sai muka gadar wa jama'ar da aka raunana su a ban ƙasa, muka gadan musu da gabashin duniya da yammacin duniya. Yankunan da allati barakna fiha, waɗanda muka sanya albarka cikinsu. Watammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. Kalmar Ubangijinka ta lada da alkhairi sai ta cika akan banu Isra'il bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi. Wadammarna, muka ragargaza, kai amfani da na Hausar, muka halakar da ma kana yasna'u fir'aun, abin da fir'auna ke aikatawa da shi da mutanensa, wama kanu ya'rishun, da abin da suke haɓakawa na gini da tattalawa, duk muka yi daga-daga da su. Yanzu ka je Masar, ina fir'aun? Amma wani abin mamaki, abin haushi game da wasu daga cikin mutanen Misra, akwai waɗanda har yanzu suna alfahari da fir'auna. Wallahi malam, lokacin da aka yi gasan cin kofin duniya ko a Rasha ne, tim ɗin Masar sai suke cewa "Our pharaohs in Moscow", fir'aunoninmu a Moscow. Me abin alfahari da fir'aun? Ba daidai ba ne. Ai mu fara'ina ne, ‘'ya'yan fir'aunoni ne, a'udhu billah. Ya kamata ku yi alfahari da musulun. Fir'auna kafiri ɗan wuta ne. Ne kuna alfahari da shi kenan, almar'u ma'a man hab, kuna tare da shi kenan. Ya wasu daga cikin mutanen Misra masu imani, garin ilimi da wayewa, bai kamata a samu irin haka ba. Za ka samu wannan ko kana tafiya a cikin Cairo wani lokaci ka ga kamar alamar gunki a wani yankuna. La yan bari. Fir'auna wani kyalle ne abin alfahari, kafir? La ya akhi karim. Araftum? Saboda Allah ta'ala ce muka halaka fir'auna da abin da yake aikatawa da shi da mutan da abin da kuma suke ginawa suke kuma ɗagawa. Na'am.
وجاوزنا
Gaɓaye galɓotarai, yanzu a cece ku daga gidan bala'i ku zo ku yi jahilci? Sai ce inna ha'ula, ka karanta? Inna ha'ula'i mutabbarun mahum fi. Waɗannan da kuka gan suna batun gunki, to mutabbarun mahum fi. Abinda suke kai mutabbarun la'ananne ne, Allah an ce shi, an halakar da shi. Ƙauman bora kenan, shine mutabbar. Ai gunkin da suke bauta ai ba alkhairi ba ne. Yaya an cece ku daga fir'auna ku zo ku gunki, ku ce a samu gunki? Inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fi wa batilun ma kanu ya'malun. Abinda suke aikatawa mummunan abu ne. Wataƙil kun tuna lokacin da za a je yaƙin Hunain, wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum.
Hunain an yi ne bayan fatahu Makka, bayan cin Makka da yaƙi. To sai wasu daga cikin kafirai a kyawun Makka sai suka ja daga suka ce awo, ya zo ya kara da mu, zai san da maza yake. Nabi sallallahu alaihi ya tara sahabbai da yawa, ba a taɓa taro irin wannan ba. Har sahabbai suka ce ai mu yau ba za a iya samun galaba a kan ba saboda yawan mu. Shi na Allah ya ce idh ajabatkum kathratukum, kun zo kuna alfahari da yawa, ku san daga Allah ba ne. To da suka kama hanya zuwa Hunain, sai waɗanda ake kira muslimatu Makka, waɗanda suka shiga musulunci sabon shiga, su kamar 2000 ne. Sai suka ce la ya Rasulullah, mu ma ka sanya mana gunki zatu anwat. Domin sai suka ga mutanen Hunain suna bautan gunki, sunan gunkin zatu anwat. Suka ce iji Allah na zatu anwat. Sai ce Allahu akbar, sunnar Allah haka take. Kun faɗi abin da Banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa, suka ce iji Allah na ilahan kama lahum. Ya ce ka gani ko sunna ce ta Ubangiji. Kun ga kusa ya ce ai wannan abin da suke bauta ne. Annabi ya sa aka sare gunkin aka ƙona shi. To haka ɗan adam yake, mutum mutum ne, yana tare da ɗabi'a ta wauta ko daga gaskiya kuma ya ganta. To wannan shine abin da waɗannan mutane suka yi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ainihin waɗannan abin da kuke gani suna bautawa mutabbarun ma hum fihi, mai halakar da su ne, wa batilun ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa mugun abu ne lalatacce, ba shi da alkhairi illa halaka da talaulautuwa. Aya ta gaba.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Sai ce da su wani Allah ne zan nema muku abin bauta bayan Allah shi ya fifita ku akan mutanen duniya a lokacin ku. Aya ta gaba.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Lokacin da anjaynakum muka ceto ku min ali fir'aun, daga fir'auna da kuma jama'arsa, yasumunakum suna ɗanɗana muku su al'azabi, mummunan azaba. Na'am, wace azaba ce? Yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna kakkashe ƴaƴanku maza, suna wanzar da ƴaƴanku mata. Ku tuna mana. Na'am, wa fi zalikum, cikin wancan abin da fir'auna ya muku, bala'un min rabbikum azim, akwai bala'i babba daga Ubangijinku jarabawa. To ba ku tuna Allah da ya kwato ku daga shirin fir'auna ba? Shine ku zo ku ce kuna son wai a sa muku gunki, za ku fita ma gunki, za ku yi bakin kaza cika goge kenan? Bai kamata ku yi haka ba. Aya ta gaba.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Na'am.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 عيش ليلة. آية ملمبا 142 kenan cikin sura ta 7. Allah ta'ala ce sai muka kira Annabi Musa, kuka ce muka ɗora masa nauyi, wa'adna kenan, muka ba shi doka wato na ainihin kwanaki 30. Malamai suka ce azumi ne Allah ya sa shi yayi kwana 30. Wa atmamnaha bi ashrin, muka kuma cika mai mizanin azumin da ɗoriyar kwana 10 ya zama 40.
Shi yasa malaman mu ke cewa tunda Allah ya ce kama kutiba min qablikum, yanda aka wata waɗanda suka zo gabanin ku su ma an ɗora musu azumi, ya nuna maka mutanen farko sun yi azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba min qablikum la'allakum tattaqun. Annabi Musa yayi azumi. Yahudawa suna yi, amma wani irin azumi suna kiransa Yom Kippur. Ibn al-fawahisha ma zahara minha wa ma.